Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Sharif Almuhajir, ni ne Managing Director na Yobe Microfinance Bank. Kamar yadda na saba, wani lokaci na kan tattaunawa kan abubuwan da suka shafi al'umma, musamman waɗanda suka shafi tattalin arziki. Na kan ba da shawarwari da kuma ra'ayoyina da fahimtata. Wasu watanni 6 da suka wuce na yi bayani akan wasu dokokin Central Bank da yadda nake ganin suna da tsauri ga al'ummar Arewa, waɗanda musamman ma musulminsu, waɗanda hakan yana kawo musu, yana ƙara tsananta mana talauci a cikin al'ummar mu a fahimtata, kuma yana ƙara azurta mutanen kudu a fahimtata. Duk da a lokacin na fuskanci ƙalubale da dama, amma hakan dai har yanzu shine ra'ayina. Kuma yanzu ina son ƙara mana wani bayani bayan na samu ƙarin wasu hujjoji. Mai ina son shugabanninmu na Arewa, musamman waɗanda suke aiki akan abubuwan da ya shafi tattalin arziki, da 'yan majalisunmu da shugabanninmu, su mai da hankali akan wannan abubuwan. Wannan ƙasa arzikinta, musamman wanda ya jibanci banki, Central Bank ne da dukkan wasu mortgage bank ne, Bank of Industry ne, Development Bank of Nigeria ne da sauransu. Har ga Allah, tsare-tsaren da ake tsarawa wallahi yana cutar da al'ummar Arewa. Dokokin babu yadda za a yi daga nan zuwa shekara 100 mutumin Arewa ya ji daɗin tsarin tattalin arzikin Najeriya muddin idan ba a duba su ba. Kuma banda haka ma akwai sarrai, abubuwa na sarrai da kuma tauye hakkin al'umma da yake faruwa. Kwanaki na yi magana akan Central Bank. Yanzu ma kun gani wannan doka sabuwa da aka fitar. Mu ba za mu ce policy bai da kyau ba, amma har ga Allah wannan dokar ta tafiyar da kuɗaɗen da suke kasuwa a mai da su, a cire sabbi, kowa ya sani al'ummar Arewa su za su sha wahalarsa. Dalili ko shine mutanen Arewa sun fi ma'amala da kuɗi cash, liquidity, kuma ba su waye da canza shi ba. Yanzu idan aka ba da wata 2 daga nan, November, December ne kawai kenan, wata 2 mutane su canza ban kuɗaɗensu, to ina mai tabbatar muku mutane da yawa they will go for, saboda babu kuɗin. Kuɗaɗen wasu yana hannu kuma babu lokaci kai, wasu suna nesa da banki. Yanzu misali kamar Yobe, banki local government huɗu ne mai banki. To tabbas akwai ƙalubale wayewar mutanenmu da sauransu. Mu mu ce kar a fitar da dokokin canza kuɗi ba, amma shugabancin Najeriya ya duba ya ƙara lokaci, saboda wannan tsarin tsakani da Allah mutanen Arewa za su sha wahalarsa. Kuɗaɗensu da yake hannunsu wanda suke kasuwa da shi kafin ma yanzu haka kawai idan mutum za ka samu mutum shi kaɗai yana da miliyan 500 cash. To yanzu mutum ya ɗauki miliyan 500 ya kai banki, wallahi sai an yi reporting ɗin shi NCIU, NFIU, saboda mu mutum yana tsoro kar a reporting ɗin shi, kuma watakila tsakani da Allah kasuwancin shi yake yi. A nan ina son in ba wa al'ummar jihar Yobe shawara, da duk wanda yake nesa da duk wanda yake kusa, cewa Yobe Microfinance Bank banki ce kamar kowace banki. Duk wanda ya buɗe, in ya kawo kuɗinsa na halak, za mu ajiye masa, mu buɗe mishi account. Kuma kuɗin nan duk da aka fitar da sabon kuɗi za mu juya masa, mu ba shi sabon kuɗin shi, ba wani matsala. To amma ci gaba, rahoto ne ya fito kwanan nan a wata jarida, kuma jarida tana nan ta fitar da rahoton bayani cikakke akan yadda Development Bank of Nigeria ta raba kudadenta. Ina son mutane su fahimce ni. Development Bank of Nigeria banki ne da aka yi shi saboda 'yan Najeriya baki ɗaya. A shekarar nan wadda muke ciki, shekarar da ta gabata kai, afwan, sun raba kuɗi naira biliyan 882 a Najeriya. Wannan kuɗin da suka raba, da muka lissafa shi, sai muka ga kaso 57 an kai shi ɓangaren arewa, kudu, southwest, ɓangaren Yarabawa. Kaso 17 an kai shi south south, kaso 9 an kai shi south east. Da na haɗa lissafin kuɗin da aka kai kudancin Najeriya, a cikin biliyan 482 an kai biliyan 400 gaba ɗayansa arewacin kudancin Najeriya. Ina mutanen arewa? Ba wai ba sa zuwa nema ba ne. Ni nan kaina zan nuna muku hotona da naje Development Bank ina neman a tallafa min.
Amma an saka mana dokoki masu tsauri, kuma muna da shugabanni ba za su duba ba. Wallahi azim, dokokin da aka saka, ni da kaina na san kawai ba zan iya samu ba. Banki na kuma na je nemawa, amma na san banki na ba zai samu ba. Al'ummar jihar Yobe sai dai su haƙuri, ba za su samu ba. To mun ɗauka, ba ɗauka jihar Yobe ba mu da wayewa ko ba mu da ilimi kamar yadda mutane suke gani. To mu kalli sauran ɓangaren arewa gaba ɗaya, North East, a wannan kason kuɗin gaba ɗaya kaso ɗaya kawai suka samu. Shi ma kaso ɗayan biliyan 4 ne da 820, kaso ɗaya a cikin kaso 100. Mutanen North East ba 'yan Najeriya ba ne? To mun ɗauka North East, mu ɗauka North East muna ci baya, ba mu kai 'yan North West ba. To su ma North West ɗin kaso 5 kawai suka samu, biliyan 24 da miliyan 100 suka samu. Meanwhile Lagos kawai, a Lagos kawai biliyan 247. To saboda me yasa za a dinga mana irin wannan dokoki? Me dalili? Ya kamata mutanen nan su gane cewa Najeriya ɗaya ce. Dokokin karɓan bashi a Najeriya a canza su, a yi su su zo daidai addinin mu, al'adar mu, tsarin rayuwar mu da kuma abin da za mu iya. Bankunan nan da ake asa, kuɗaɗen Najeriya ne ake zuba a ciki. Idan aka zuba kuma sai a je a tura 'yan kudu su kasuwanci. Dan me yasa za a dinga yi mana haka? Muna kira ga shugabanninmu su mai da hankali akan wannan abu. 'Yan bokon mu kuma, ku daina tsaya mana a gaba idan muna magana, muna faɗa wa al'ummar mu gaskiya su farka. Ku dinga zuwa kuna mana ƙalubale kamar kuna mai da mu ko kuna son ku ci zarafin mu ne ko me kuke so kuna mu ba mu da ilimi. Mun yadda mu ba masu ilimi ba ne, amma gaskiya in mun ganta muna ganewa, muna ganewa. Saboda haka ya kamata mutane su fahimta. Kuma idan al'umma ta zama matsiyaciya, ba wai ni nan da nake magana, ko da al'umman nan ta tsiyace, ba za a rasa, ni dai ba za a rasa wani dan abin da za a biya ni ko da kaɗan ne in dan samun ci abinci. Amma ina tuwa yan uwana, iyayena, ƙannena da mutanen da suke ƙauye nawa, ya zan yi da su? Saboda haka dole mu farka, mu duba, mu gani ta ya za a ce arewa gaba ɗaya ta samu biliyan 81 da miliyan 900, while kudu ta samu biliyan 400. What is the basis of comparison a nan wajen? To Allah ta'ala ya saka shugabanninmu su gane. Kuma muna kira a dage akan wani al'amarin. Sannan kuma za mu ci gaba da faɗakar da mutane akan muhimmancin kawo kuɗaɗe banki na Yobe. Wannan Yobe Microfinance Bank tana jiran su, za ta yi musu duk gatan da suke buƙata in
Jiya bayan na yi bidiyo, na yi bayanai akan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma ta yadda ya ɗan shafi al'ummar arewa, na kuma ba da shawarwari akan yadda nake ganin al'ummar mu za ta fuskanci abubuwan da yake ƙalubale a gare ta. Wasu sun tambaye ni, kuma ina ganin tambaya ce mai muhimmanci, ya kamata in ba da amsa a kanta. Tambayar ita ce: menene abubuwan nan da suke jawowa bankunan da ake yin su na Najeriya gabaki ɗaya, kama daga Central Bank, Bank of Industry, Federal Mortgage Bank, Development Bank of Nigeria, hatta na su Exim Bank da sauransu, menene dalilin da ya sa mutanen arewa ba sa iya accessing wayannan loans, kuma wani conditions ne ake sakawa wanda suke da tsauri? To ina so in dan ba da amsa bisa ga takaitaccen sani na da fahimtar da na yi. Kuma akwai mutanen arewa da suke aiki a wannan wuraren, sun fi ni sani, kuma maybe za su kara kawo more light. To amma ni zan yi magana ne akan institutions guda uku wanda na yi approaching. Sannan kuma ni na yi approaching ɗinsu ne a matsayina na banki, nima ƙaramin banki wanda yake ƙoƙarin ya taɓa daga ya samu taimako da tallafi daga bankunan Najeriya saboda al'ummar jihar Yobe su mora, kuma ba su samu ba. Saboda haka ni ma ba na jin daɗi saboda mun kasa samun mora. So shi saka nake wannan. Amma ka san akwai wani lokaci mutane individually za su nema, wasu group za su nema, wasu cooperative za su nema, kowa da ka'idojinsa da tsare-tsarensa. Saboda haka ni zan yi magana ne akan abin da ya shafi banki, bankin ma na microfinance. Kuma zan yi magana ne abin da ya shafi bankuna uku wanda na ji na nema, kuma zan ba da amsa bisa amsoshin da aka bani, wanda su ne suka saka ban iya na samu tallafi daga Central Bank ba, Bank of Industry ba, Development Bank of Nigeria. Kuma abubuwan duka guda ɗaya ne, saboda duka dama suna ma'amala ne, suna amfani da dokokin bashi ne wanda Central Bank take gindayawa. Farkon abin da yake faruwa ga bankunan arewa wanda Microfinance Bank ta Yobe tana ciki shine doka ce Central Bank ta kawo. Muna zaman zaman mu, jarin da ake buɗe microfinance bank da shi.
Ko kuma jarin da microfinance bank za ta zama tana da shi kafin ka bude microfinance. Abinda aka yi, muna zaman zaman mu da state license mu na microfinance, Central Bank dare ɗaya kawai ta ra'ayinta ta ce ta sai da bankunan kudu suka samu kuɗaɗe masu yawa na microfinance, suka tabbatar akwai microfinance bank masu kuɗaɗe enough a kudu, suka tabbatar na arewa kuma ba su da kuɗaɗe enough, sai suka yi raising capital share for microfinance. Wannan liquidity ratio din, ko kuma mu ce capital share for you to establish a microfinance, ba ma establishing ba, da ma sabo da aka ce in za ka yi establishing ka ana buƙatar jarin kaza. Kawai sai aka ɗaga jarin daga miliyan 200 zuwa biliyan 1. Tsakani da Allah, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga mutanen arewa. Zan ba ku misali. Yobe State Government gaba ɗaya abin da take karɓa a revenue ta bai wuce biliyan 300, biliyan 3 zuwa biliyan 4 ba. To an ce sai ta saka biliyan 1 a microfinance. To ina take da kuɗin da ta saka? Lagos State abin da take karɓa grant ɗinta ya fi biliyan 20. Kaga za ta iya sakawa ba tare da ta ji a jikinta ba. Dukkan jihohin arewa gaba ɗaya nawa ne grant su? To ba su da kuɗin da za su saka wannan, sai aka ɗaga. Maimakon a ce daga miliyan 200 zama miliyan 400 ko miliyan 500, kawai sai shooting zuwa biliyan 1. In baka da biliyan 1, tashi ka ba su waje. Kaga automatically kuma su sun san cewa mutanen arewa, financial inclusion level ɗinmu, financial literacy level ɗinmu, komai mu is very very backward. Duk da sun san cewa we are backward in that sense, sai suka kawo wannan dokokin. To kun san sha'anin kuɗi, iya capital ratio ɗinka, iya capital ɗinka, iya abin da za ka iya accessing a banki. Idan ka je aka ce jarinka miliyan 200 ne, sai ka je ka ce kana neman a baka kuɗi da sunan state, za su ce ai jarinka bai kai na state ba, saboda haka ba za a baka ba. Kuma kai ba unit ba ne. At the same time kai ba unit ba ne, kai ba state ba ne, saboda haka kai sai ka tsaya in between. Sai ka nemi license, ka nemi approval na kai downscaling ƙasa. Kuma in kai downscaling ɗin nan, har abada ba za ka taɓa samun abin da wanda yake da 1 billion zai samu ba. A takaice, an yi creating gap, natural gap tsakanin ku. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma ya shafi ita Yobe Microfinance Bank ne, saboda tarihin wannan bankin da savings and loans ne, ya koma mortgage bank, sannan ya dawo microfinance. Su CBN su suka ba da shawara akan cewa a mai da shi microfinance bank. To shi mortgage, kamar yadda kuka sani, yana dealing da gidaje ne. Yobe State Government ta gina gidaje daban-daban a cikin jiha, sai ta yi registering ɗinsu as capital a mortgage. To lokacin da Central Bank ta zo, lokacin da aka zo za a yi conversion zuwa microfinance, kun ga kaddaran bankin gidaje ne. Ita kuma microfinance ba ta dealing da gidaje, ba ta dealing da asset hakan nan, tana dealing da liquid kuɗi ne, cash. Saboda haka sai ya zama wa'innan gidajen Yobe State Government ta yabe 50% ɗinsu, ta yabe wane ne percent, sai ya zama books ɗin bankin yana cike da wasu basuka wanda kowane banki galibi suna da shi, ana ce musu legacy loans, wanda tun ana savings and loans aka gado su, wanda mu as microfinance ba mu muka yi su ba, ba mu muka kirkire su ba. Kuma ita CBN din tana kallo yadda basukan suka taso da asalinsu tun wuraren su, wasu su tun 1990 kaza. To saboda haka, tun da muna kokari yanzu, ya kamata a yi treating ɗinmu based on our performance na books ɗinmu na yanzu. Dalili ko saboda lokacin da na zo bankin nan as MD, portfolio ratio din, portfolio at risk din bankin nan ya kai 82%, amma yanzu we are less than 30%. Kuma ka gani waye ne iya ya rage portfolio ko a commercial bank tsakanin wannan lokacin, just within 2 years? Ai mun yi kokari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.